Ɗaya wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Mutuwar Hajiya da abin da ya samu Aisha ya baza gari, masu tausayawa da jajanta lamarin sun yi haka, masu tsegumi masu na musu. Dama rayuwa haka take. Usama da dukkanin family nasu sai da suka zo jana'iza. Usama kamar ƙaramin yaro yake kuka wiwi yana kan Aisha yana ce mata, "Ki yafe ni Aisha, kina da idanuwanki, ban sada ki da ɗanki kin gansa ba. Amma gashi na ajiye miki shi bisa cinyoyinki, ki yafe ni, na san kina ji kuma kina shakar numfashin ɗanki Fahad." Usama tun yana furta kalamai bisa nutsuwa har ya fara sambatu. Hankali kamar ya zare ya tattare a tattare da shi, sai zuwa aka yi aka fitar da shi a ɗakin. Bayan an yi sadakar bakwai kowa ya watse. Ganin haka ne yasa Alhaji dawo da kanwarsa da mijinta ya rasu ya barta da 'ya'ya da su dawo da zama zuwa gidansa. Haka ko aka yi, suna zaune suna ba wa Aisha kulawa. Shi ma Najib idan har ya dawo gida ba shi da hidimar da yake face na kula da Aisha. Usama suna zaune ne da Falmata ya bata labarin duk abin da ya wakana tsakaninsa da Aisha, daga batun neman yafiya har ya zuwa batunta na son komawar aurensu. Amma yaya, me yasa baka amince da batunta ba? Ƙofofi fa uku gare ka fa, har yanzu kana da damar auro uku fa. Aisha, ni ajanda na mace ɗaya ta ishe ni, bayan da ra'ayin jero mata. Idan kin lura rayuwar da muka yi da Aisha, idan da ni mai kwaɗayin ƙara yin aure ne da tuni na yi, amma ban yi ba har Allah ya kawo rabuwar mu, sai kuma Allah ya haɗa ni da mace 'yar aljanna one in a million. Wannan idan zan haɗa mata 1000 ba za su bani irin kulawar da take bani ba in kawo wata. Amma ta ka san Allah da Aisha lafiyayya ce, sai ka aure ta. Sai na shiga na fita. Na ga al'amarin ya tabbata don ceto rayuwarta. Lalle kam, wato kina so ki ce min baki da kishi? Ina da kishi mai tsanani ma wanda baki zai gaza furta irin kishi na. Haka hannu ma ba zai iya rubuta nau'ikan kishi na ba, sai dai ni irin kishi na ba na hana kishiyoyi zuwa ba ne. Abinda Allah ya halitta na isa na hana. Alƙur'ani ma fa Allah da biyu ya fara umartar ku da ku aura. Sai an hana duk mace mai son baban Fahad ta zo, na ba ta kofofi na a buɗe suke. Get free ne, no fee. Ikon Allah. Kishin ki ba na kishin kishiya ba. To wannan wata irin kishi ne? Kishi na shine na kasance a cikin zuciyarka na fi kowa matsayi, kuma na fi kowace mace kyautata maka. Shine irin kishi na da bana son wata ta zo ta fi ni kwarewa wajen kyautata maka, sannan ta ƙwace matsayi da kujerar da nake kai a cikin birnin zuciyarka. To wannan ne nake kishi akai. To ai ko da kamar wuya a samu matar da za ta yi miki irin wannan kwacin, dan kin yi masa fintinka a wannan wajen. Ba mai ja da ke a nan, ko da kissa ko da kisisina ko da boka ko da malinkin musu nisa. To mijina, ina godiya bisa irin wannan shaidar. Allah idan bawa Aisha lafiya, ni kuma na mata alƙawarin mallaka mata tsohon mijinta a matsayin sabon mijinta, sannan in koyar da ita abubuwan da za ta yi na burge shi da zai manta baya ya yi sabuwar rayuwa da ita. Ke kin gama baby, an warke a laulayi, ni ma a warkar da ni da kishirwar da ke damuna. Shikenan mijina, na maka tanadin ruwan alkausara, ina shayar da kai shi kishin zai gushe shalele na. Cike ɗauke ta sai bedroom, yayin da ni ma na yi musu bye bye, a gama lafiya. Gidan Abubakar da amaryarsa. Abubakar zaune yake bisa kekensa na guragu, Khadija na bashi abinci a baki. Basu ji budewar labule ko sallama ba, takun tafiya kawai suka jiyo an tunkaro inda suke. Khadija ta ijiye falar da ke hannunta. "Umma, ke ce a gidan namu da sassafe? Sannan ki da zuwa." "Ke ba surutu na zoji daga bakin ki ba. Shin cikin wata nawa ne yanzu a jikin ki?" "Umma, me ya kawo kuma irin wannan batu? Zaki bani amsa ko sai na yi miki dukan tsiya?" "Umma, yau safen nan na yi wankan tsarki." "Wankan tsarki wanne iri? Sai kin fayyace." "Ina nufin na haila." "Na sani dama, wannan masakin ina yake da lafiyar haihuwa? Dama an aura miki shine domin ki yi masa bauta. Ga ki baiwa ko? To tsaya ka ji yaro, sai ka sakar min ya. Iri nake so ta hayayyafa min, mahaifinka kai kaɗai ya haifa, a hakan ma da ƙyar. To kai ɗayan ma na san ba za ka haifa ba. Dama auren nan ba so nake ba, ubanta da ita ne suka jajirce. Yau na samu dama ubanta baya gari, sai ka sake ta saki uku kuma za ka rubuta." "Haba umma, yaushe aka yi aure da zaki ce ban haihu ba? Kuna yin abin da ake samun haihuwar ne ballantana ki haihu. Ciki na zamanin yanzu mata daga an kai su ɗaki rana ɗaya ɓul ciki ya shiga, amma ke shiru." To ba za ta taɓa sakuwa ba, bindiga a ruwa. Umma, wallahi tunanin da yake akan Abubakar ba haka ba ne, cikakken namiji ne. Rabo ne dai har yanzu Allah bai kawo ba. Su rabo manya, su cikakken namiji manya. Wannan ba ke zaki ambata min haka na yarda ba, sai likita. Haba umma, wannan lamarin ba sai an dangana ga asibiti ba. A bar wa Allah lamarinsa. Ba za a bari ba.
Zan sassaɓa miki fa, kina ta surutu a kansa, shi da ya san kansa munafiki ne mai cutar da 'yar mutane, ai shiru yayi. Abubakar ya soma magana, "Umma, ki yi haƙuri, za a je asibiti kamar yadda kika buƙata, kuma idan likita ya tabbatar da ni ba lafiyayye ba ne, to na saki Khadija saki uku." Khadija ta yi saurin juyowa gare su, "Ya za ka yi hanzarin furta saki? Ka bari a result wana. Lalle yarinyar nan baki san ciwon kanki ba, saki uku kam ya furta, sai ki warware maganar kice bai furta ba." "Umma, amma ina so ki min alfarma ɗaya." "Ina jin ka." "Idan har likita ya tabbatar ni lafiyayye ne, kar ki raba ni da Khadija." "Ban maka alƙawarin haka ba, dan ba buri na ba ne diyata lafiyayye ta yi tarayya da masaki. Kyawun abin lafiyayye tare da lafiyayye, haka masaki tare da masaka yar uwarsa. Amma kai da Khadija akwai cutarwa, ya kamata ka yi mata adalci. Kuma ina da tabbacin na amsar likita shine kai ba lafiyayye ba ne. Sai ku shirya mu tafi asibiti." "A shirye muke. Khadija, je ki ɗauko mayafi." Khadija ta yafa mayafinta ta dinga tura Abubakar a keken guragu har suka isa ga mota. Ta taimaka aka sa shi a ciki, aka jefa keken a boot. Yayin da ita ta shiga, umman ta ma ta shiga, direba ya ja mota sai asibiti. Likita ne zaune a gabansu tare da results a hannunsa, su kuma dukkaninsu hankulan suna ga likitan. "To, alhamdulillah. Sakamakon da muka samu, Khadija Adam lafiyayya ce." Ya kai dubansa ga Abubakar, "Sai dai ka yi haƙuri akan abin da zan ce akan ka." Umman Khadija na jin furucin ta yi dariya. "Abubakar Alhaji Ayuba, haka ne sunan naka ko?" Ya ce, "Iran kashe daɗe." "To, na daɗe da furta kalmar haƙuri a kanka, ina baka haƙuri ne akan abin da zan ce a kanka, kar ya ɗaga maka hankali, ka yi tawakkali. Abu na farko, Abubakar, ƙwayoyin halittar ka sun mutu, ina nufin ba sa aiki, sai suna aiki ne ake samun haihuwa da su. Sannan abu na biyu, penis naka, I mean azzakarinka, ya tashi a aiki. Wani mummunan abu ina expecting ya taɓa samun ka, ya raunata wajen baki ɗaya. Kowanne asibiti zaka zaga ba zai warke ba, haihuwa ba za ka haihu ba saboda baka da abin da ake samun haihuwa. Amma za ka iya tarayya da mace idan har ta amince, za ta iya rayuwa a haka. Alhamdulillah, yarinya ta ta saku." Abubakar na jin haka ya zube a ƙasa. "Idan mutuwa ce za ka yi maka mutu, ni dai buri na ya cika tunda ka furta da bakinka ka saki Khadija." Ta ja Khadija, "Zo mu tafi." "Haba umma, ki duba ga halin da Abubakar ke ciki. Ko ba aure tsakanin na da shi, ya ci darajar ɗayan uwantaka mana." "Ba zai ci darajar ba. Idan ba kya kiyaye ni ba, zan miki mungun baki. Za ki yi gaba ko kuwa?" Haka Khadija ta yi gaba. Likita ya ce, "Ikon Allah." Ya kira nasu suka daga Abubakar aka kai shi wani room domin sanin halin da yake ciki. Suna fita ne suka yi kicibis da direba. "Sannan ki hajiya, har kun gama? Mu dai mun gama namu, kana iya shiga daga ciki dan sanin halin da Abubakar ke ciki." Ta tara musu a daidaita sahu suka shige. Ita ko Khadija sai kuka take yi. Umman ta koko a jikinta saboda buƙatar ta ta biya. Likitoci da suka gama bincike akan Abubakar, ya samu matsalar shanyewar ɓarin jiki. Rayuwa kenan, Abubakar da me zai ji abubuwa huɗu masu muni a kansa: gurguntaka, rashin haihuwa, shanyewar ɓarin jiki, ga kuma rabuwa da matarsa. Ya gwammaci mutuwa da wannan halin da ya tsinci kansa. Falmata yadda laulayi ya wahalar da ita, haka lebo ma. Daga ƙarshe likitoci da suka fahimci ba za ta iya haihuwa da kanta ba, suka buƙaci a yi mata tiyata. Usama ya sainin akan ya amince, aka shiga da Falmata tiyata room. Yan uwa na ta yi mata da Allah ya raba lafiya, kuma cikin ikon Allah aka ciro santala santalan twins, mace da namiji. Murna a wajen Usama da dangi ba magana, kuma cikin ikon Allah Falmata ma ta samu lafiya. Ranar suna, gida yayi makil da jama'a, an sanya wa yara suna Abdullahi da Ahmadullahi, bawan Allah da baiwar Allah. Allah ya sa su ci sunan masu su, su zama bayan Allah nagartattu. An yi shagali sosai. Usama ya kaɗa ya raya akan Falmata ba za ta je banka ba. Iyaye suka ce ina, yan biyu gashi an mata aiki, yayi haƙuri. A dole ya haƙura, ba don son ransa ba, sai dan an fi ƙarfinsa. Usama ya zama gauran dole sai haƙuri. Usama, wannan al'ada ce ta iyaye da kakanni, tafiya wankan jego 40 days. Falmata ko 80 days za ta yi saboda twins ne, idan ya so bi ta gidansu, cewar Ummul Kairi. Khadija ta ba shi mutuka raba takalmin kaza da ɗansu Sheikh Ja'afar da ya girma, suna rayuwarsu cikin aminci da tarayyar juna, domin a kulla yaumin soyayyarsu da ƙaunar junarsu ƙara haɓaka take. To ya Allah, muna roƙonka ka wanzar da zaman lafiya a dukkanin gidajen da ake zaman auratayya, ka ba su dawwammamiyar zaman lafiya a tsakaninsu da zuriya ɗaya ba. Kan Abubakar da ya dawo riski labarin da matarsa ta yi, ita ma sakin ta yi saki uku, kuma ya ƙwace Khadija a hannunta. Ta ce oho dai, ta raba aure kuma saki uku dai ba na kome ba. Kuma Abubakar baya cikin hayyacin da mace za ta yi tasiri a kansa, domin duk wanda ya haɗu da larurar shanyewar ɓarin jiki mai ya rage masa rayuwa. Abubakar ya yi nadamar rayuwa saboda ya ga hukuncin Allah a kansa. Kullum idan ya yi shiru shi kaɗai ko bakinsa istighfari ke yawan yi. Kwance yake, kawunsa na kusa da shi. Ya ce, "Kawu, Da baka saki Umma ba a kaina, abin da ta yi tana da gaskiya, ba kowa zai yarda diyarsa ta rayu da irina ba. Abubakar, rabu da ita, ta daɗe tana kular da ni, ba abin da ta yi maka ba ne laifi a karo na fari. Na daɗe ina haƙuri da ita, kuma Khadija da kake gani ba tilasta ta na yi ba, ita ta amince dan kanta, ba auren dole na yi mata ba. Haka ne kawu, ba zan taɓa mantawa da Khadija ba, ta yi min halacci a rayuwata. Ta kyautata min tsawon zaman da muka yi. Idan direba da kakata na kusa, ina so su zo gare ni, ina da bayani. Bayan sun zo an zauna ne ya ce, ku zama shaida, ko bayan raina rabin dukiya na na mallaka wa Khadija. Ba da abin biyan ta, ta so ni ne domin Allah, ba da abin da zan saka mata. Hakan da na yi mata ma ban saka mata ba, Allah ne kaɗai zai saka mata. Sannan dan Allah a dukiyata wasiyata a gina min abin da zai zama sadakatul jariya a gare ni, ya amfane ni bayan raina. Sauran kuma duk waɗanda suka cancanci cin gado a kaina to a ba su, ni dai amanar da na bayar a cika. Insha Allahu za a yi abin da kace, kuma akan kana raye cuta ba baya kawo wa mutuwa sai kwana ya ƙare. Kamar yadda Abubakar ya ba da wasiya a ba Khadija rabin dukiyarsa, an yi haka. Sannan daga cikin dukiyarsa a yanzu haka ana gina masa manyan masallatai biyu da bohol biyar a unguwanni daban-daban. Sati da bayar da wasiyar da Abubakar ya ce gagarinku ya amsa kiran Rabbis samawati wal ardi. Shikenan fa rayuwar, idan Allah ya ɗauke ka to kamar ba a taɓa yin ka ba. Ya Allah ka kyautata ƙarshen mu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A dan muka kawo muku ƙarshen littafin nan na Silar Kafar Sadarwa, wanda ni Aisha Musa na rubuta tare da Ummun Daɗi. So kuskuren da ke ciki Allah Ubangijin Rahama ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi, da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan littafin.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kinna fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.